Ina ji game da wanda suka bibi media watannin baya, akwai wani case na wanda ake ce mai Seaman Abbas ko, da shi da matarsa wata Husaina ko, wanda aka yi shi a Brekete Family. Har dai aka yi dai, na san dai duka dai kun je san wannan abu. So na dan bi media kwana 2 da suka wuce, kwana daga jiya zuwa yau, na ta ganin wasu abubuwa da suke yawo game da ita wannan matar da ta yi gwagwarmaya game da neman mijinta yanci. An ganta kama a asibiti tana cikin wani irin hali, har tana cewa mutane su sa ta addu'a. So daga ƙarshe ne sai na ɗan sake bibiyan mai ke faruwa, mai ke faruwa, sai na ga shi mai Brekete Family din yayi wani jawabi kan cewa mijin kaman ko yana dukanta. Akwai kuma zarge-zarge da yake yi wai kan cewa tana akwai kuɗaɗe da kamar yake zargi cewa an bata ta ɓoye, an gane? Wanda daga baya sai na ga kuma an sake sa bidiyon shi mijin nata yana wasu jawabai. So amma ban saurara ba, ba dai hana ni saurare shine wanda suka saka bidiyon sai suka sa background na karatun Qur'ani. So ya za a yi mutum na magana kuma a sa background na karatun Qur'ani? To wanne za a ji a ciki? Da na ji haka kawai sai na escape, sai na wuce, sai ban ma ji me yake faɗa ba. So a taƙaice abu da nake so magana akai, na farko, su mutanen arewa suna da matsala. Sai kaga mutumin ne yana abubuwan shekara da shekaru ana jin Brekete Family, Brekete Family, bai taɓa samun issue da matsalan gidan rediyonsa ba, sai da yan arewa ya fara yi da Hausa yan arewa suke zuwa. Saboda mutanenmu na arewa halinsu bai da kyau. Da zaran ka buɗe wani ƙofa na neman taimako, to taimako ko to sai sun watsa maka sa ido. Wannan shine halin mutanenmu. Kuma wallahi ko sadda yayi dealing da case ɗinta, ni na ji a raina cewa sai an samu matsala nan gaba. Na ce tun da ya buɗe ƙofa mutanen arewa suka fara zuwa, ko za a ga abubuwa na hauka na rashin hankali sai ka gansu a wajen. Har ɗan daman da ake samu na taimakawa waɗanda ya kamata a taimaka, mutanen mu na arewa sai sun ji an daina. Haka ake yi. Wannan shine ɗabi'an mu. Da haka har ma yana cewa shi zai ma kula gidan rediyon, tunda kamar ma na ji an ce ko ya dakatar da ma shirin na Hausa, zai ci gaba da na turancin shi, tunda can ba a cika samun matsala ba. A ce mutum ya ɗauki lokaci ya ba da rayuwarsa irin wannan, ya sa kanshi a cikin danja danja sosai wanda ana iya neman rayuwarsa, amma ka zo ga irin abubuwan da suka biyo baya. Wannan su ne mutanen arewa. Ka tsaya ka musu yaƙi su yaƙe ka, ka tsaya ka yi musu abin da ya haka fa muke fama ba. Shi yasa ga 'yan siyasar nan ko ta ko ina zalunta ƙasar ta ƙi tafiya ko ina, saboda irin wannan mummunan halin namu. Lokacin da kake nema ka kawo mutane mafita, su kuma lokacin suke ɗaukan ka a matsayin maki. Wannan su ne 'yan arewa. Kaga wannan halin namu haka muke, daga mu har wasu malaman namu, daga mu har wasu 'yan siyasan namu, gaba ɗaya mutane ne wanda ba su da halacci. To ka gani, duk inda muka je sai mun nuna kanmu. To saboda haka kaga ya kamata mu tsaya mu natsu, mu gyara halayenmu. Wannan matsalar da kaga muna ciki da ta ƙi ta ƙi cinyewa, matsalar talauci, matsalar rashin tsaro, mu ne fa ga kanmu, ba wasu mutane ne can gefe ba. A'a, we are so easy to control. Wani gari ne zaka je ka samu mutanen ƙasa a amfani da 'yan ƙasa a dinga cutar 'yan ƙasa in ba Najeriya da Arewa ba? Ai akwai 'yan ta'adda a gurare da yawa, amma sun san nasu, ko ba haka ba? Ai na sha ba da misali da yawa, 'yan Bayafra su sun san nasu. Duk wanda kaga sun kashe, to sun ga ya cancanta su kashe shi ne. Amma ba haka wanda bai ji bai ga maka zo ga irin abin da ke faruwa a arewa, banditry din da sauransu, yara ƙanana ma ba su tsira ba, ba wanda ya tsira fa, ba wanda ba a taɓa shi ba, ba malami ne kai kowaye, ba ran ba a salwantar ba. Wannan mu ne yan arewa. Abu na biyu game da case din shine mata da suka fitowa suna ta maganganun banza, irin yan feminism. Yan feminism ko baki ya buɗe an samu ƙofa. Ai dama mun gaya muku maza ba yan goyo ba ne. Ke malama, an zaki kira suna, yake kira suna, kira sunan mijinki, ce shi ba dan goyo ba ne. Yawa ke magana akan mijinki, amma baki ji na waccan tana zaune lafiya da mijinta, kina nema ki harzuka ki tunzura yan feminism ɗin nan. Ai mun gaya muku maza so. To idan kika ce maza ba yan goyo ba ne, to ya labarin ubanki da ya haife ki?
Idan kina da aure, kawai ki fito ki gaya mana cewa mijinki ba dan goyo ba ne, kawai ki fito ki faɗa haka. Kin ga sai mu san da wa kike, amma ke generalizing din mutane gaba ɗaya. Ku ta maganganun banza na rashin mutunci. Har wata ƙungiya fa suke da shi, shine bokararru, kungiyan bokararru. Saboda kaman bokare. Nawa nawa ake samun mata a ƙasar nan su kashe mazaje? To ya kai mazan ba su ce mun bokare ba. Duk wani abin da kaga mutum yayi ba yana wakiltan addini ba ne in abu mara kyau yayi. Addini yayi umarci mutane wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk abin da maza suke yi a yau na rashin mutunci wa matansu ba musulunci ya ce su yi ba. Hasali manzo Allah shi ya karɓo yancin matan ya musu wannan gatan. Duk wanda kika ga ya wulaƙanta ki, to daga cikin matsalar akwai laifinki da kika zago mummunan miji wanda yake mara tarbiyya. Ki nemo mai tarbiyyar mana ki gane baki zama sarauniya ba. Ko kuma ya ja mana kyau? A sadda kika yi rawan ido, kika nemi abin duniya, kika nemi, kika ta kwaɗayi, kika nemo mijin da bai da mutunci, bai san mutuncin ki, bai san mutuncin yayanki ba, ya zo ya miki rashin mutunci, sannan ki ce duk maza kuma haka suke. Kin yi adalci? A sadda kika je kika biye mishin, kin yi shawara da mu? Sadda kuka yi auren kin yi shawara da mu? To ya aka yi mu muka shigo ciki? Ko kun fahimci abin da kyau? Magana ce ta banza. Kawai shi kenan yanzu an samu wata 'yar gaba, kawai sai mata su ta rubutu a media. Wata ma ba ta yi aure ba amma ta ce ta bokare. Na ma ga uban da zai aure ki. Ba ga uban da zai aure ki. Kuma a haka maganar da take ce ta bokare din, kuma miji take nema na aure. A hakan wai miji take nema na aure. So yanzu idan duk kuka yi generalizing din maza, duk kuke condemning ɗinsu, to yanzu za ku koma auren junanku ne mata, ko za ku auri iyayenku ne? Ya kamata ku zama masu adalci. Shi yasa na sha faɗa mata nake cewa yadda kuka ji muna wa'azi kan cewa mata su biyayya wa mazaje ko, to haka nan annabi kuma ya faɗa wa mazajen, ya ce kuma su sauke hakkin matansu. Ba shine Allah da kansa yake cewa? Allah ya ce ko dai fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yanzu zaka riƙe matanka, Allah ya ce ka riƙe ta da kyautatawa ko kuma ka sauwaƙe mata ta hanyar ihsani. Musulunci kenan. Amma sai a zo ma abin ma sai ka gama kaman ma yaƙi ake da manzon Allah da addinin gaba ɗaya, kaman addinin ne cewa mutane su dinga wulaƙanta mazajensu. Yanzu misali abin da yanzu wannan in yayi na rashin kyautatawa matansa, ka je gidajen da suka san darajar matan ka ga matan mana. Ka je mana ka gani. Macen da yanzu wata matan ma ɗan matsalar da take samu a gidan mijinta ɗan ƙarami ne wanda bai taka ya karya ba, to kuma ta ji huɗu ban bokararru. Kawai sai ta ce ita ma ta bokare. Abin da take samu a gidan mijin nata, issue din ma bai taka karya karya ba, amma shikenan ta ce ita ma ta buɗe baki ta ce duk maza shegu ne. Mutum ya auro ki, ya baki wajen zama, ya miki sutura, ya baki ci. Abin da kika samu na promotion da jin daɗi ya fi wanda kika baro a gidanku. Amma still har yanzu maza ba 'yan goyo ba ne. Ba malam. Shi yasa annabi ya ce ban taɓa ganin mutane masu butulci irin mata ba. Annabi ya ce wallahi daga cikin abin da ya sa mata suke zuwa wuta akwai butulci. Ah, to ya za to ai kowace ɓangare akwai matsala. Na ce to yanzu kuna maganan maza ba su da kirki, ta yadda yanzu a ga mutane aikin su yau ko shine su ta wa'azin mata kawai, su ta gaya wa mata su ne masu gaskiya, maza ba su da gaskiya. Shikenan kaga kawai in kana so ka yi trending ka fara wannan. Ka je ka ga wani namijin a gidansa irin wulakancin da yake gani a wajen matansa, irin wahalar da ya je duk ya gama wahala, ya sha rana, ya sha wulakanci, ya kawo ki godewa. Nawa ake yi? Shi bai ce ya bokare ba, ku ne za ku bokare? To ku bokare magane sai mu ga wa zai aure ko. Ina ga aljanu za ku koma aure ko, tunda dai dole dai mazan ne dai su ne abokan rayuwa, ko ba haka ba? Haka mutum ɗaya baya representing duk abin da mutane suka yi. Haka idan za ki magana, talk on ki magana akan abin da ya shafi me mijinki ko shikenan. Mijinki ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Yanzu wannan yarinyar da ake ta yawo da bidiyon ta cewa ta bokare, wata wadda ta koma ko kasan waje ne, ta bokare, aurenta ɗaya a duniya. Kaga experience nata kawai akan mijin da tawa ta aura ne, amma ta ce gaba ɗaya maza duk in iska ne, azzalumai ne. Kamata ya kafin ki fara ba da wannan ki tabbata kin yi aure kila ya kai biyar duk kin fito, shi ma mu tabbata ba laifin ki ba ne, ko ba ka ba? To wala wannan abin ba zai kai mai baro, zai kai mai baro mu.
Wannan matsalar ta feminism kawai da maza sun yi abu, sai yanzu sai ka ga mace ta ɗauki makami ta kashe mijinta. Shikenan, maza ba su bokare ba aka. Shikenan kuma magana ta tafi kenan. Aka yi duk mazan sun zama su ma ba su da yanci ko. Amma mata da an mata abu kaɗan sai a fito ta yaɗa a media kaza, ai mun gaya muku malamai suna danne mana haƙƙi. Wai malamai ne ke danne musu haƙƙi? To na ruwa sanda zaki aure kin shawarci malamin? Ko da ake gaya muku in za ku zaɓo mazaje, ku zaɓo na ƙwarai wanda ya san mutuncinki. Yanzu ba kuɗi da mota kuke biyan mata ya zo da ƙile-ƙile ba shi kuke aure ba. Sannan ya muku rashin mutunci ku ce malamai. Me malami yayi? Allah ya kiyaye. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake jan hankali a kai game da matsalar wannan. Abu na biyu shine akwai wani mujrimin mutum da ina ji shekara 2023 ne ko 2023 a ƙasar Sweden, wani mutum da ya ƙona Alkur'ani mai girma. Ina ji kuna iya tunawa ai. A ƙasar Sweden da aka ba shi kariya, wai ƙona Alkur'ani mai girma, malam, ka duniya da rashin gaskiya, wai duka yana cikin faɗin albarkacin baki. Aka ba shi jami'an tsaro, ya zo bainan jama'a ya ɗau Alkur'ani a gaban musulmi, ɗaruruwan musulmi da jami'an tsaro masu kare shi, ya banka wa Kur'ani wuta, ya yi yaga. Mutumin asalinsa ɗan ƙasan Iraki ne ko Iran ne ma, ƙasan kaman ko Iraki ko Iran. Shi ne ya yi hijira ya koma ƙasar Sweden. Ba musulmi ba ne, ba musulmi ne dama. Ya yaga Kur'ani mai girma, ya ƙoƙona, ya yi ƙwallo da shi, ya ce duka wanda yana cikin faɗin albarkacin baki. Ka ji abin da aka yi, aka ba shi kariya. To malam, ka san shi Allah subhanahu wata'ala in ka masa abu, in kaga ka sha, lokacin ka ne bai ba. Amma idan lokacin ka yayi, Allah ya ce walaula ajalin musamman, Allah ya ce laqudiya bainahum. Allah ya ce ba dan mun aje lokaci ba da mun kama yan iska kafin lokacin su yayi. Amma duk wanda ya abu, Allah ya ce muna jira sai lokacin sa yayi. Fir'auna ma da ya wuce gona da iri sai da lokacin sa yayi. Samudawa ma sai da lokacin su yayi. Ba wani mutum da yawa Allah iya shege ka tobara ka ji wai Allah ya kama shi nan take, sai da aka ba shi lokaci ya gama zamaninsa. Shi ma Allah ya ce ni ma ga nawa zamanin. An bayyana abin da kyau? To jiya ko shekaran jiya yana live a TikTok, kawai aka zo aka samu wasu mutane from nowhere suka bindige shi da bindiga, ba a san ko su waye ba. A live haka ko yana live in gaya maka, sai dai kawai aka ji kawai shiru, ashe ya harba lahira. To mu dai ko ba mu san ko soya ba, Allah ya musu albarka. Shi musulmi duk duniya ba wanda ya kai shi son zaman lafiya in baka taba addinin shi ba. In kana so ka ga tashin hankalin musulmi, ka taba Annabi Muhammadu, ka taba Alkur'ani mai girma. Amma wallahi musulmi ko uban shi ka kashi, kana iya zama lafiya, ana iya case ɗin ta wuce. Amma wallahi duk abin da ya shafi abubuwa biyun nan, ko ka taɓa alfarman Alkur'ani ko ka taɓa alfarman manza Allah, ai kai baka siyan kanka zaman lafiya ba. At the end of the time din sai a ce ko musulmi yan ta'adda ne. Ni ban taɓa ganin wani bidiyo guda ɗaya ba da musulmi ya ɗau Bible, Old Testament ko New Testament, ya dinga yagawa yana cin zarafinta yana wulaƙanta. Ni ban taɓa gani ba. Amma yanzu na baka assignment, ka shiga Google ka yi binciken bidiyo, ina tabbatar maka sai ka sami bidiyoyi sama da 100 da ake yaga Alkur'ani ana cin zarafinsa.
Na ga wani bidiyo ma taka shi.
Ka gani? Ashe kaga a duniya musulmi baya takala sai in wa an takale shi. Ko Allah ma da ya faɗa manzon Allah game da yaƙi ce ku yaƙi masu yaƙan ku, qatilul ladzina yuqatilunakum. Allah ya ce ku yaƙi duk masu yaƙan ku. Sai aka musulmi duk inda ake sifanta mu da sifa yau, idan ka ce the religion of peace, ba wani suna da ya deserving wannan sunan sai musulunci. Ko da kai kirista ne, abinda zai fara zuwa ma a rai musulunci ne, ko ba haka ba? Na ga wani ya shiga karatunmu ne sai comment wai the religion of peace. Nace yes, of course, yes. Ko ba haka ba? Kai ma ka ji a ranka, kai ma ka yarda haka ne. Duk duniya ba al'ummar da ke son zaman lafiya irin musulmi. Haka musulmi yana zama lafiya ne a sadda baka shiga layin addininsa ba. Amma shiga layin addininsa, to ka siyan ma kanka tashin hankali.
Haka sai sa ake cewa a darajta addinin kowa. Mu kaga saboda Allah yana son mu da zaman lafiya, ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwa. Allah ya ce hatta abin bautan wasu, saboda son zaman lafiya, Allah ya ce kar ku zagi abin bautan wasu, idan kuka yi haka za su zagi Allah. Da Allah ba son zaman lafiya ba ne wannan? Son zaman lafiya ne. Son zaman lafiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk mutumin da ya kashe Kirista ko ba Yahudan da ake zaune lafiya, bai barar ba, bai yi komai ba, Annabi ya ce ku ce ni da wannan musulmin da ya wannan aikin ba na ba shi, kuma ba zai ji kanshin aljanna ba, bari ya shige ta. Dan Allah, yanzu wannan ba zaman lafiya ba ne? Amma a duniya in ka ji ana terrorist, terrorist, wa ake kira? Musulmi. Ko shi musulmin nan me yi ne? A Najeriya ba wata al'umma da ke son zaman lafiya irin musulmi. Ba al'ummar da ke ƙoƙarin kwatanta adalci ko a shugabanci ne irin wa? Musulmi. Da saboda haka mu abin da muke cewa, Allah ya musu albarka wanda suka yi aiki. Kaga yanzu misali, dama duk gudun ka, ka gama gudun ka, misali mutumin nan da a Denmark, wancan kadiya ta Denmark ko mutumin nan da ya zagi manzo Allah, sai da gwamnati ta bashi duk wata kariya da baka tsammani. Tun 2007 yayi wannan aikin, issue din Denmark, babu bala'in da bai jawo a duniya ba, gwamnati ta bashi kariya. Ashe Allah ya ce masa inna rabbaka labil mirsad. A ko ba haka ba? Qul tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin. Lokacin da mutanen nan Samuda suka saba, Allah ya ce an ba ku kwana 3 ku yi rayuwa a gidanku, bayan kwana 3 jira abin da zai biyo baya. To shi wannan sai da Allah ya bashi shekaru wajen 10, 2007 na ga 2023 ko like something like that abin ya faru da shi. Incident ɗin accident yayi, malam, wuta ta ci motar. Duk abin da aka zo don a kashe wutan nan ta ƙi kasuwa, sai da ta gama cinye gawan shi gaba ɗaya. Wannan fansa ne Allah ya ɗauka kan Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce masa inna kafainakal mustahzi'in. Duk masu ma mai izgilanci, Allah ya ce mun gama maka da su, kuma wani ma ya taso za mu gama da shi. To saboda haka a babban batun magana, abin da ya shafi zama lafiya, musulunci yana son sa. Amma in kana son zama lafiya, to kakka taba addinin musulmi, kakka shiga red line din da ba a so ka shiga. In ka shiga, to zaka sadda abin da ba daidai ba. Allah ta'ala muke roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu, ya kawo mana ƙarshen matsalolin da muke fama da shi a wannan ƙasa. Da haka a nan za mu tsaya. Abin da muka fara daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi da ku baki ɗaya. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.